Wani gangami na wayar da kan mutanensu waɗanda ba su mallaki takardar shaidar ɗan ƙasa ba a Nijar akan su fita su yi. Ɗaya daga cikin manyan illolin da masu gangamin suka ambato rashin mallakar takardun ya haifar akwai hana damar yin rijistar zaɓe. Cikin 'yan kwanaki ne dai masu zuwa ake sa ran hukumar zaɓen jamhuriyar Nijar ɗin, wato CENI, za ta shirya zaɓe ga 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje da nufin zaɓar wakilai guda biyar da za su wakilce su a majalisar dokokin ƙasar. Daga Abuja ga rahoton Cima'ila Isufu.
'Yan Nijar kin mazauna Najeriya sun ce ta la'akari ne da yadda rashin takardar zaman ƙasa, cewa da takardar kwansila, ta kawo musu koma baya a rijistan da ya gabata. Hakan kuma ya sa sauran mazauna wasu ƙasashen samun wakilci a majalisar dokokin da ta shuɗe, abin da ya gagara samu ga 'yan Nijar mazauna Najeriya saboda rashin takardar. Don magance wannan matsala ce wani gungu na 'yan Nijar kin da kufa ga aikin wayar da kan mazauna Najeriya tare da bayyana musu alfanun yin takardar, wanda ya haɗa da walwala da kuma kare kai daga dokokin ƙasar da ake rayuwa ciki, kamar yadda Salisu Muhammad ke cewa.
Dukkan wani ɗan Nijar wanda yake a zaune a nan Najeriya da ya fito ya yi wannan takarda ta consular ko kuma duk wata takarda wadda take bashi dama ya zauna a ƙasar waje a matsayinsa na ɗan ƙasar Nijar, to yana kiran kowa da kowa akan ya tabbatar da cewa ya yi wannan takarda ta carte de consul, ba don komai saboda zai kare mutuncinsa, sannan kuma za ta bashi dama domin ya aiwatar abin da ya kamata yi, musamman na siyasa, don ya ƙwace 'yancin shi. Don saboda gaskiya rashin takardar na ba ƙaramin matsala ba ne ba, kuma ita ta sa muka zo muka fada a Najeriya. Zaɓen da aka yi wancan lokacin a Najeriya yanzu a taƙaice ina ganin cewar za a samu mutum sama da miliyan nawa, amma wancan da aka yi tantancewa ɗin nan gaba ɗaya ina ganin ba mu samu mutane da sun kai 6,000 ba. To kaga wannan koma baya ne.
A cewar Muhammad Sodangi, ba nan Abuja suka tsaya ba, za su yi jihohin ƙasar nan 36 don ganin 'yan Nijar kin sun yi wannan takarda a duk inda suke.
Duk faɗin Najeriya state 36, in Allah yadda muna da wannan buri, in dai mun samu na gaba, muna da buri mu wayar da kai duk ɗan Nijar da yake zaune ƙasar waje ake ni Najeriya. Muna so ake matasi duk in ɗan Nijar ne ya mallaka wannan takarda, sai da yawo consul, wannan ambasadar ya san da jamansi, kuma mutane wanda ake turo ka da Nijar wakili su san da jamanmu a nan. Ko me za a yi da mu ba za a manta da mu ba. In an same mu kanmu a haɗe, za a tura mana wakilinmu a kan dalili wannan takarda. In kana da shi, minista zai iya ya tako ka da Nijar ya tarda ka kai kaɗai a matsalanka in kana da takarda wannan. In kuma ko ku dubu in ba ku da wannan takarda, lalle ko me ya faru in ba a tarta ku da wannan takarda, kenan ƙasa bai san da zaman ka ba.
Su ma mahalarta wannan taro da mafi yawan su matasa ne da ke gudanar da sana'o'i daban-daban a babban birnin na Abuja, da kuma da dama suka ce ba su mallaki wannan takarda ba, sun ce sun gamsu da irin bayanan da aka masu, kuma sun ce za su yi takarda, kamar yadda Usman Gagara yake cewa.
Insha Allah ina da niyya zan yi, kuma ina da abokanin da nake cewa ina gayyacin su su je su yi wannan takarda, saboda zai amfane mu, zai amfani mu da wanda suke ƙasa da mu da wanda suke gaba da mu, don saboda duk wannan haɗin kai na matasa ne abun da ana nema ma matasa su nemi incin kansu, su san inda suka fito, a san inda suke, kar a zo a zama wani abu kaɗan a zo ana ganin ka kamar ka biyo ɓarauniyar hanya da sauransu, ka shigo wata ƙasa baka da inci, baka da wani abu, kaga ko da ƙasan ka maka kuma wata rana za a ce ba a san inda ka fito ba.
Nan da wani ɗan lokaci ne dai ake sa ran hukumar zaɓen ƙasar ta Nijar CENI za ta ziyarci 'yan Nijar mazamna ƙasashen waje domin yi masu rejista da zai ba su damar zaɓen 'yan majalisar su guda biyar da suka rage da annobar corona ta hana a yi. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.